Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a wannan shiri na Dandalin Sha'irai. Shirin Dandalin Sha'irai shiri ne wanda ya saba kawo muku masu baiwa ta rubutu tare da rera yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama daga maza har mata, wanda a cikin wannan makon ma muna ɗauke da wani babban sha'irinku wanda insha Allah da shi zamu kwashe tsawon wannan lokaci cikin tattaunawa. A karmakallahu, za mu so mu san cikakken suna, sannan kuma da takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad wasallam.
sallallahu alaihi
A taƙaice sunana Umar Lawan, wanda aka fi sani da Abba Lawan Aisami. An haife ni a ainihin unguwar Aisami. Mun taso mun yi islamiyya tun a cikin gida, aka fara da Alƙur'ani, daga nan kuma sai aka fita aka tafi makarantar Sharif Bala, aka ɗora, sai kuma aka shiga ainihin Sanin Kwano, aka yi firamare, aka yi sakandare, har a yanzu a taƙaice ana kan wannan janibi na ainihin karatun, ba a daina ba.
Masha Allah. So a Sayyidi Malam Abba, duba da an ce tun daga cikin da aka taso da sauransu, to ya aka tsinci kai a cikin hidimar yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa cewa ainihin an yi islamiyya. To kafin islamiyyar mun taso a gida wanda alhamdulillah ba abin da za mu cewa da iyayenmu sai mu ƙara godiya a gare su da biyayya a gare su. Domin duk waƙoƙin da ake ji, ko in ce ƙasidu da ake ji haka a yawancin gidaje, to mu gidanmu gaskiya ikon Allah an taso yaban Annaba ake ji.
Sallallahu alaihi
Tun daga wannan lokaci yaro in ya taso a wannan gidan, kafin ka ji wani abu a bakinsa na wata waƙa daban, ka ji yaban Annaba a bakinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan haka muna haddace na magabata, sai kuma aka shiga islamiyya. Da aka shiga islamiyya kuma sai aka haɗu da ainihin wanda su ma suke masoya manzan Allah kuma wanda Allah ya ɗora su akan harkar yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Akan yaban Annabi.
Daga nan kuma ana rubuta mana muna yi, har Allah ya kaddara cewa mai amshi a yi mana baiti. Daga nan kuma sai Allah ya sare baitin ma ana yi baki ɗaya.
Masha Allah. Ya ce lallai wannan in ma aka ce ba a samu Malam Abba yana yaban Annabi ba, bulala za a yi masa. Duba da yadda aka taso a gida kuma aka shiga islamiyya ma aka haɗu da maluma da sauran yan uwa da duka a lamarin suke. Malam Abba, wace kasida ce za a iya cewa wacce ka fara kiyayewa ko a rubuta makan, ko kuma a wacce ka fara rubutawa da kanka?
Ainihin islamiyya kenan ko tun daga gida kake?
Yawwa, ko Daga taka daga gida, tunda ai tun daga gida aka taso dole ana cikin abin. To amma akwai gabar da aka tsinci kai an fara sanin mu ma muna iya rera yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bada wata baiwa.
Ainihin ta farkon dai ba zan iya kiyaye ta, amma akwai wanda suke farko farko. Akwai kamar akwai "Manzan Allah nawa, manzan Allah nawa, manzan Allah nawa, na riƙe ka ka zamto gata." Wannan tana daga cikin
Sallallahu alaihi wasallam. A to ina ga wannan al'abba ko baiti biyu mu samu, domin masu kallon mu na san suna nan sun zura idanu da kunnuwa.
To, masha Allah, da yake tana da tsawo baitin ta, in dai ma guda ɗaya zaka ji uwa biyu.
Za a ji.
Sai a yi
So ni faɗa wannan ma fara yanayin kasidun mutanen nan na baya, zaka ji wani amshin ma sai ka ji kamar wajen baiti uku aka yi maka. Allah ya saka da alkhairi.
Ya sarki na ilahi, kai ne na sanyo a farko, domin ku Allah sarki kai ne tun kafin farko. Roƙonka nake ilahi, ni dai ka cika mini ƙoƙo, in yo yabon manzo na wanda shi ne a farko, cikakke mai kyan sura, ɗan aike mai ida saƙo, ni dai yabonka nake so.
Sallallahu alaihi wasallam. Lalle dole ka ce in aka yi za a ji kamar wani baiti ya.
Wanda baiti ɗaya kenan.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ubangiji kuma ya ƙara haske na makaranta, ya ƙara kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A Sayyidi Malam Abba Lawan Aisami, A kusan tun da har Allah ya sa aka tsinci kai ana rubutun ma ana iya rerawa, ya aka yi kuma gurin dubawa?
Almajirin.
Shin akwai wata da'ira ko kuma a wayansu magabata wanda ake zuwa a riska su duba kafin a buga, ko kuwa duba da cewa shi yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai buƙatar taka tsantsan ta har kuma kiyaye harshe?
Gaskiya ne. Alhamdulillah, kamar yadda na yi bayani cewa abun ba kai tsaye aka tsunduma ba. Har a yanzu zaman nan da ake, Akwai magabatan wanda suka ɗora mu aka yi duk da ransu. Da haka in an yi ɗin sai an kai musu sun duba.
Na'am, masha. Sun duba.
Idan an ga abin da za a cire a sa wanda ya fi shi a cire.
Sai a cire. Na'am.
In an ga ana ganin magaba ɗaya kwata-kwata a cire shi, za a cire shi.
Sai a haƙura a canja.
Har a yanzu haka ake.
Masha Allah. So akwai, na san dole wani baiti ko kuma wani kari wanda ka samu an maka gyara, wani irin gyara zaka iya kiyayewa wanda aka yi maka, wanda har yanzu kana jiyo shi?
Akwai ainihin gyaran da aka yi mun a kasidar Na Yi Arju Ƙaran Hubbi. Ni da ta nake yi, ya Rasulallahi gwani na kai nabi, ya Rasulallahi gwani na, na yi ƙauna ƙaran hubbi. Kawai sai aka ce mun in dinga cato na yi arju ƙaran hubbi. Wannan shi.
Masha Allah. To duba da cewar arju din wani yare ne na Hausa ne?
Shi ma Larabci ne.
Ok, Larabci ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Masha Allah. Kai tsaye zamu ce ma'anarsa shi ma ƙaunar, amma ta sigar daban.
Shi ma yana nuna ƙaunar, Ya fi zama akan wancan.
Akan a ce an amfani da wancan. Allah ya saka da kai Malam Abba Lawan Aisami. Har wa yau dai ban sani ba, akan fita majalisai ne ko kuma dai akan rera ne domin masu sauraro su ji daɗi?
Alhamdulillah, duka biyun ana yi.
Alhamdulillah.
Ana rerawa a ji a gari gaba ɗaya, sannan kuma in aka yi gayyata ana fita a je majalisi a yi baki ɗaya.
Shi ma sai a je a amsa. Masha Allah, alhamdulillah. Akwai kasidar ka ta birnin Madina.
Na'am.
Malam Abba Lawan, da ka ji an ce birnin Madina, ka san dole tun da sha'irin annabi ne sai an kwankwashe ka an ce me ma yasa kai ƙarshe dai mun sa abin da aka faɗa, amma dai muna so su ma masu kallon mu su ji daga bakinka abin da ya sa makasudin wannan kasida ta birnin Madina.
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a malumanmu, in muka zauna kafin ai kasida ana ba mu tarihi, ka je an yi kaza, an yi kaza. To ikon Allah, wata rana kawai sai aka ba mu tarihi a ainihin kan Madina. To daga nan shauƙantuwa ga Madina sai ƙara shiga zuciya.
Sai ta zo. Masha Allah.
Kawai sai na fitar da ainihin wannan amshi nake cewa birnin mai gida, birnin mai gida, birnin mai gida, har yau ban ji irinsa ba. To cikin ikon Allah ana kuma da Allah ya kaddara aka ziyarci birnin, a take kawai sai na canja wannan amshin. Sai nake cewa birnin mai gida, birnin mai gida, birnin mai gida, har yau ban ga irinsa ba.
Eh, wancan baka ji ba da kuma ka je sai kuma ya zama to baka gani ba.
Wancan da gaya mun aka Yauwa, sai na je na gani da ido na, nace tabbas.
Sallallahu alaihi wasallam. Su Malam Abba, ina jin kai tsaye a samu ko baiti uku ko huɗu domin su kansu masu kallon mu da saurare su fada irin yadda kai ma ka fada.
Birnin mai gida, birnin mai gida, birnin mai gida, har yau ban ga irinsa ba. Da faru gwani na sa Allah sarki rabbana, a ƙaran hikima azanci halokuna, na tsara yabo ga birnin da ya fita ko'ina, Madina Munawwara ta manzo na shugaba. Ka ƙara salatuka Allah sarki rahimi, ga wanda zuwansa ne ya kawo mana ilimi, ga dukkan alami na shi ya zama malami, saninsa da iliminsa sai dai Allah raba. Ina gaishe kin faɗi matsokar shugaba.
Zuwa yanzu ko masu kallo da saurare sun fara jin wani abu a ciki a game da garin Madina, duba da yadda aka faɗi abubuwan da ta tare da kuma girma da darajar na wanda yake zauna a cikin garin Madina. Malam Abba Lawan, wacce kasida za mu iya kira ta da bakan damiya taka?
Kusan in aka ce bakan damiya, wadda ainihin jama'a suke yi santa kenan, ko kuma a wadda ni nake so, saboda kowace a wajen nan dai bakan damiya ce. Amma waɗanda jama'a ko an ganka za ka ji kasidar ma ake faɗa, to ita ce Allahu Wahidu.
Masha Allah.
Dan yaro ƙarami haka, ɗan ƙanƙani da ya ganka, Allahu Wahidu kawai abu da zai ce. Allah, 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 Allahu Wahidu. Wannan kasida ce wadda sunayen Allah aka zuba gaba ɗaya a ciki, guda 100 ba ɗayan nan. Kuma duba da yanayin yadda suke da muhimmanci a gurinmu.
Kaga ba abu mai sauƙi irin ɗauka a wajen ƙasida. Kawai sai na juya ta ta zama to ƙasida nan da nan, kuma Allah ya cikin ikonsa da an haddace.
To sai mu samu baiti biyu haka, uku daga cikin.
Allah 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 Allahu wahidu, Ar-Rahmanir Rahimu, Al-Malikul Quddusu, Assalamul Muminu, ya Allah wahidu, Muhaiminul Azizu, Aljabbar Almutakabbiru, Alkhaliqu Bariqu, ya Allah wahidu. Da yake duk in an ce Allah akwai tafiya nan ga Allahu wahidu.
A kowace gaba.
Ar-Rahmanir Rahim, Allahu wahidu.
Na'am.
Haka wannan shine.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am, Malam Abba, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin.
Kaga wannan ma zai ba da tarbiyya ta yara su haddace sunayen Ubangiji cikin sauƙi, tunda daman yaro ya fi son waƙe.
Gaskiya
To kuma sai aka samu gabar da an yi masa cikin waƙen kuma da salon da insha Allah yaro zai kiyaye.
Wannan lokacin ma kuma yanzu manyan ma za ka ga
To su ma za ga ta haka za su samu su abin nan. So Malam Abba, ya zuwa yanzu kasidun ka za mu iya cewa sun kai kwara nawa kenan?
Duba da yadda ake kasidin, ana rubutawa wanda za a fita majalisi, ana rubutawa a islamiyya, kuma islamiyyar nan ba ɗaya ba ce. To saboda haka gaskiya a dai lissafa yanzu ban iya kidaye su in ce guda kaza ba ne, tunda in an yi ɗin ba kirgawa ake ba. Gaskiya ne.
Gaskiya. To yanzu in na kintace na ce irin kamar 2,500 haka za su iya kenan.
Insha Allah.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya tukici da ziyara ta garin Madina a maimaita saboda arzikin shugaban alaihi salam.
Amin, amin. Amin.
A sai di Malam Abba, akwai kasidar ka mai kai ne mai komai sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai tsaye me ya kunsha wannan bait, ko in ce wannan amshin?
Wato bazan Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya tattara komai da komai. Aka yi magana akan cewa manzon Allah ya tattara komai, to duk wani abu na alkhairi ka ɗauko shi ka tattara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mulmule, ya tattare shi.
Sallallahu
Shi sa Allah madaukakin sarki ma ya ce mana ai da shi za mu koyi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk abin da ka sani to a cikin manzon Allah za ka samu sallallahu alaihi wasallam, da shi za a yi koyi. To duba da wannan sai na ɗauka na yi kasida akan haka.
Na, to ina jin za a mana baiti kamar biyu zuwa uku haka domin masu kallo da saurare.
Kai ne mai komai annabi, kai ne mai komai, wanda ya yi halittu kafa Allah shi na sako farko, al'akhir al'awwal, Allah baka da ma farko, ya marashin farko, roƙo na ka zuban ƙarko, in ta kirari na ga annabi ɗaha maje sammai, salati ka ƙaƙƙara ka ninka gunsa masoyina, sada dukan ali da sahabbai sun riƙi manzona, sada dukan matansa annaba har da iyayena, shehunan mu duka ya Allah sun riƙi mai komai. Niyata kullum in ta faɗar ka abin duba, salamu alaika ya nabiyar ramatu mai rabba, salamu alaika ya imamul kauni, kai ne a gaba, komai na bayanka Rasulallahi sirrin ilimai, zuwanka haske ne a gare mu domin san haka ne, kai ka zamo fitila ta insu da jinni da kowanne, halittun Allah ka fi sun san tsira a zuwanka ne, kai ke ba kowa da komai annabi mai komai, mai raba alkairai annabi tunkan Adamu ne, har kullum manzo yana yi har yau ma haka ne, in an bar nan ma a kiyamar ma ai annabi ne, ya luɗufin luɗufi gani a ƙara mun komai sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan kasida ita ce kai ne mai komai. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara dukkan abin da ake tunani da wanda ma ba a tunani, kuma musamman a wannan zamanin da aka tsinci kai, Malam Abba, matakar mutum zai bi gwadaben shugaba alaihi salam, Wannan wahalar da ake cewa ta rayuwa ba zai santa ba.
Kwarai kuwa.
Domin shi ne tsari kawai na rayuwa. Ka bi tarbiyyar annabi.
Ko da yana ciki ma ko ma an jarabe shi
ba za a gane ba, saboda shi din ya ɗabi'antu da wayansu abubuwa na shugaba alaihi salam. Don haka dole ba za a fahimci ma yana ma ciki ba, kuma Allah zai dinga sauƙaƙa masa domin ya bi abin da Allah yake so.
Kwarai kuwa.
Domin ka bi annabi kaɗai shine abin da ya sa Allah ya kalle ka cikin rahama.
Allah zai ma duk kuma abin da kake so.
So Allah ubangiji ya kalle mu ma cikin rahama.
Wani abun ma baka faɗa ba sai kaga an yi ma.
Wallahi sanadin haka Allah ya sauƙaƙa ma shi sai ga ka wallahi sallallahu alaihi wasallam.
Wani bala'in ya taso sai kaga an tare. duk saboda dan faruwar ka da sayyidina Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka Allah ya ƙara kusanci da annabi. Malaba, duba da yanayin lokaci, wata shawara ko jan hankali za ka yi ga masu saura, masu yan uwa masu yaban annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am. To alhamdulillah, duba da ainihin kankanta shekaruna da kuma ainihin ƙarancin ilimina, abinda zan jan hankali a kai shine da yan uwana sha'irai, kuma in ce kafin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
To wajibi ne a matsayinka na masoyin manzan Allah kuma mai yaban manzan Allah, to ya zama to lalle kana da malami, kana zuwa makaranta. Kada ka zamanto cewa kawai ka ji waridi ya zo maka na yaban annabi ka ɗauka ka rubuta kuma ka je kai ta rerawa. Lallai ka je gurin malami, ya zamanto ainihin an nuna masa, an gaya masa, saboda akwai ita kasida tana da wani abu, lokacin da ainihin ka shauƙantu waridin zai iya zuwan maka na yaban annabi. To a cikin wani lokacin kai abin da ya zo ma ba haka za ka rubuta shi, la'alla kuma wani abin ma ba lalle akwai shi a karatu ba, kai kuma a kawai ka shiga cikin wani yanayi ne ƙaunarka da annabi sai ka rubuta. To amma ga in aka tafi gurin malamai, to su kuma dama su ne magada annabawa, Allah ya gada musu ilimi. Wataƙila abin da ka faɗa ba daidai bane, sai a ce cire kaza ka sa kaza. Wannan shine lallai masoyin manzon Allah ya zamanto yana zuwa makaranta. Wannan shi zai ƙara masa ƙwarin gwiwa, kuma shi zai ƙara tabbatar da kai akan abin da kake yi cewa akan gaskiya kake kuma akan daidai kake. Allah ya samu dace.
A duka duka masu kallon mu, a daidai wannan gaba za mu dakatar da shirin, ko in ce za mu kawo ƙarshen wannan shiri wanda muka tattauna da Saidi Malam Abba Lawan Aisami. Kuma ku biyo mu cikin wani shirin domin jin da wani sha'irin ko kuma wace sha'irar za mu kwashe wannan tsawon lokaci cikin tattaunawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.